أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مؤمنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. روي أن صحف إبراهيم عليه السلام أنزل ليلة أول شهر رمضان، والتوراة لست ليال من رمضان بعد 700 عام من صحف إبراهيم عليه السلام. An rawaita cewa littattafan Annabi Ibrahim alaihi salam an saukar da su ne a farkon wata na Ramadan. Ita kuma Attaura an saukar da ita 6 ga watan Ramadan ne bayan shekara 700 da saukar da littattafan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ita kuma wa Zabur li 12 lailatin minhu khalat min ba'd taurati bi 500 amin, wal Injil li 18 minhu ba'da Zabur bi 1200 sanat, wal Furqan li 27 minhu ba'da al Injil bi 620 sanatin. Saboda haka ita Zabura an saka da ta ne ma'ana 12 ga watan Ramadan aka sauka da ta. Sannan kuwa bayan an sauka da Attaura bi 500 amin da shekara 500. Ita kuma Injila an sauka ita ne 18 ga watan Ramadan bayan sauka da ita Zabura bi 1200 sanatin, shekara 1200. Wal Furqan, shi kuma Alqur'ani an sauka da shi ne 27 ga watan Ramadan da Allah ya ce shahr Ramadan lazi unzila fil Qur'an, a 27 watan, ma'ana shi ake sama wannan shi dan Lailatul Qadr. Bayan Injila bi 620 sana, da shekara 620. Li'anna alhasanata fi mujtami'atan wa da'ati maqbulatin wa da'awati mustajabatin wa zunubi maghfuratin wa jannati mushtaqat lahum. Shi malaki cewa domin lada a cikin wannan watan ko mun gata shi ko da dabino ka ba da, ana ma'ana ana tara ma lada masu yawa. Sannan ko biyayya ko mun kankanta ta ko yaya da ma'ana kai ma iyaye ne, ma'ana bin wani malamin ka ne, wani da sauransu, ko ɗanya ne biyayya, to bare bin Allah, ma'ana da kai za a karɓa. Sannan kuma addu'o'i, ana amsa addu'o'in bayan Allah ce. Sannan kuma zunubai ana gafarta su. Sannan kuma ita aljanna tana shauƙin haɗuwa da masu azumi, ta ko'ina da rahama Allah take sauka. Qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu mushtaqatun ila arba'ati nafarin talil Qur'an wa hafizul lisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mudi imul ji'an wasa'imina fi shahri Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita aljanna mana tana shauƙi, tana ƙaunar haɗuwa da mutane guda huɗu: da mai yawan karatun Alƙur'ani ko da yaushe, balle ko a ce cikin watan Ramadan, watan da aka so da Alƙur'ani, ko da yaushe cikin rahama Allah ke mai karatun Alƙur'ani. Wa Hafiz lisan, da kuma mai kiyaye harshe, baya zagin mutane, baya sukan wance, ko ya zagi musulmi dan uwansa, ko ya gulma wancan, ko ya ƙarya. Duk wani abu da ake kiyaye harshe ya zama shi yana kiyayewa, bai da matsala akan irin wannan. To aljanna tana kwaɗayin haɗuwa da shi domin ya je shige ta. Mai karatun Alƙur'ani, aljanna tana haɗuwa da shi domin ya je shige ta. Sannan kuma Wa mud'imul ji'an, da mai ciyar da mutane a cikin watan Ramadan, da mai ciyar da mutane a wani wata wanda ko ba Ramadan ba. Domin Allah na ce allazina yunfiquna fi sarai war ra'i wal khazimina ghaiza wal afina wallahi bil muslimin. Da watan Ramadan da wata wanda ba Ramadan ba, to abin Ramadan din shi zai fi samun lada, sau da mu kofofin rahama abu da suke. Ana son dama bayan Allah da suke ciyar da mutane a Ramadan, in kana ba da mota ɗaya ce ta shinkafa, to Ramadan ya wuce ka daure kafin wani azumin ka ba da ko da rabin mota ne. Duk abin da kake ciyarwa a wannan watan na Ramadan, ma'ana falaci ka samu. To bayan Allah a yi ƙoƙari wanda suke taimako a cikin watan Ramadan, ko da Ramadan ya wuce, a dinga taimakon bayan Allah domin suna neman taimakon. To Allah ta'ala kai ma zai ninninka maka lada. Wasa'imina fi shahr Ramadan, da kuma masu azumi a cikin watan Ramadan, su ma aljanna tana kwaɗayin ta haɗu da su, suna ma'ana tana so da sun mutu sai su shiga. Wa an Hafsil Kabir annahu qala yaqulu Dawud da'iyu galabani an-nawm fi awwal laylatin min Ramadan wa ra'aytu al-jannata faka'anni jalisun ala shaɗin nahari min durin wa yaqutin iz ra'aytu jawari al-jannata ka'annahunna ash-shamsu min nurin وجينا فقلت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن للحامدين السائمين الراكين الساجدين في شهر رمضان. Malai sai kawo wannan tarihin Dawud Da'i. Shi Dawud Da'i ce ma'ana bacci ya rinjaye a farkon watan Ramadan, ranar da muka ɗau azumin watan Ramadan, mun kai azumin, a wani daren ina ibada sai bacci ya kwashe ni. Ma'ana sai na ganni kawai a cikin aljanna, ma'ana ina zaune a gefen wata ƙorama, ƙorama kuma gefen nan ga amma nan yi wani yaƙutu da kewaye ƙoramar, ma'ana yaƙutu ma'ana da kuma dur wani ma'adani ne shi ma, ga yaƙutu ga amana duk suke wajen. Ya ce a wani lokacin kawai sai ga 'yan matan aljanna sun bayyana a wajen, kai ka ce rana, ma'ana goshinsu haske na fito, kai ka ce rana. Ina gani ma'ana saboda kyan da Allah ya musu da wannan sirri na Allah ta'ala ya aje a tare da su, ne ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ina faɗa haka fa kullu su ma suka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai shiru suka ce mu din da kake ganin na haɗin nan, mu ga Allah ya aje mu ne ga waɗanda suke masa godiya, wanda suke gode ma Allah, da kuma waɗanda suna gode ma Allah sannan kuma suna azumi, sannan kuma waɗanda suke ruku'u suke sujada, masu nafilfilin dare, sannan kuma da wanda kuma suke yawan godiya ga Allah, suna da shi ba su da suna yawan godiya ga Allah, sannan kuma da masu yin azumi, ma'ana irin kamar Litinin da Alhamis da kuma sauran azumuka, irin masu yin siyamu Dauda duk su. Sannan kuma ma'ana fi shahr Ramadan mu ne arraki na sai fi shahr Ramadan, mu matan waɗanda suke nafilfili cikin dare. Mutum ya yi azumi ya gaji, ko wanda zai ta kwanciya ne lokacin sauro zai tashi, to amma su za su ƙoƙari da sun gaji su yunkura su tashi, ma'ana su yi ibadu. Gashi yadda ka gaji su ma ka gaji, amma saboda suna neman yadda Allah ya tashi su yi ƙoƙari su ma'ana su jefar da shaidan su tashi ta ibadu cikin dare. To saboda mu irin waɗannan mutanen ma'ana Allah ya aje mu ne zai aura, ma'ana zai aura ma waɗannan mutanen. Za mu tsaya nan sai Allah subhanahu wataala ya kai mu a darasi na gaba. Allah ta'ala mun gode, muna godiya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abubuwan da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana. Sannan kuma wannan fala da muke faɗa mun fara ta yi ba don kuma saboda ya zama mu riƙe kafin Ramadan ɗin. Sannan kuma Allah bayan ka gaba ɗaya duk wani wanda ya musulmi a cikin al'umma annabi, duk wani musulmi al'umma na Allah, inda ya maka azumi saboda kai ne, Allah karɓa azumin sa gaba ɗaya. Sannan kuma Allah wanda ya maka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ka yafe mana gaba ɗaya. Allah rahaman wanda kake zubarwa a cikin wannan wata na Ramadan, wanda kake zubarwa da safe, Allah ka ninninka ka ba mu. Rahaman da kake zubarwa Allah da rana, ka ninninka ka ba mu. Rahaman wanda kake zubarwa Allah da yamma, ka ninka ka ba mu. Allah rahaman wanda kake zubarwa Allah da tsakar dare, ka ninka ka ba mu. Albarka sai na sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ninninka ibadunmu. Allah bayan ka wanda kake nuna musu Allah dare ta kadar nan, waɗanda Allah suke daren ya zama ko ba sa bacci ciki ko kuma suna ibadu, Allah ka saba cikin bayan ka wanda muna raye daren ya zo ya same mu, albarka sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ta'ala bayan ka Allah wanda kake yantawa a wannan daren, an ce kana yanta bayi fiye da waɗanda aka yanta a baya, Allah ka samu daga cikin waɗanda aka yanta a bayan da wanda za a yanta a daren, albarkan sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka ba mu lafiya, Allah ka wadata al'umma gaba ɗaya ta duniya, ka wadata su Allah da abinci, Allah ka wadata su da duk wani abu da suke nema a cikin wannan watan Ramadan. Allah albarkacin Ramadan ɗin, albarkacin abin da aka saka shine Alqur'ani, albarkacin wanda aka ba umarnin Ramadan, Albarkacin wanda aka bashi alƙur'ani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, dukkan bayanka gaba ɗaya, Allah dukkan Allah ta'ala kai mana gafara albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda da muka samu daga cikin bayan ka yarda albarkacin sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa cikin yadda ka a gaban mu, Allah ka sa cikin yadda ka a bayan mu, Allah ka sa cikin yadda ka a daman mu, Allah ka sa cikin yadda ka a hagun mu, Allah ka sa cikin yadda ka a saman mu, Allah ka sa cikin yadda ka a ƙasan mu, Allah ka sa cikin yadda ka ya zama mai ba ganin mu sai daka albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.